Har yanzu masu sauraro, kuna cigaba da sauraron shirin mai suna Walijam kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. A hankali take kallon sa kamin ta buɗe baki cike da jin daɗin kalmar tsanan da ya ambata, don ba ta son ganin kowace iya mace ta raɓar mata annuwar yaron nata saboda tana da wanda take son ta bashi. Buɗe bakinta cewa ta yi, "My lovely, calm down, okay. Faɗa min wace ce ka tsana haka?" Nisa yana miƙewa daga zaunen yana cewa, "Mom, bana son duk wani Fulani da ke gidan nan da sunan aikata. Mom, a kore su duka." Murmushi ta yi kawai kamin ta ce, "Shikenan son, insha Allah babu wani Fulani da zai ƙara zuwa, ba zai ƙara ko za ta ƙara kwanan gidan dadinka. Ka kwantar da hankalinka, diya." Muskutawa ta yi tana miƙewa daga tsaye haɗe da cewa yanzu ka za ta sa dukkan Fulanin da suke aiki su bar mata gidanta. Rufo masa ƙofan bedroom ɗin nashi ta yi tana takawa haɗe da sauka daga ƙasar, daga kan benen zuwa ƙasa. Ina watanni sun shuɗe, wanda kusan watannin Shatu 10 kenan da tafiya ce ranin kiwon nata. Nan suka rabu da Yagwalgwal akan cewa za ta dawo rugarsu. Sosai shanayenta suka haɓaka, suka haihu, sun yi mata albarka matuƙar gaske. Sanin idan ta dawo sai tarewa ta gidan mijinta ne yasa ta shirya komai nata tsaf haɗe da darkatowa ta nufo rugar Sirbajo. A kwana a tashi tafiya ta yi nisa har ta kusa dawowa rugar tasu, bai fi sauran garuruwa uku ba ta isa. Tsallaka wani hanya ta zo yi wanda titi ne abin hawa na wucewa, ita kuma za ta shiga ta wannan dajin da ke gefe ta ritsa ta, ta ci gaba da tafiya zuwa rugarsu. Mamaki ne ya kama Shatu hango wata mota da ta yi a kamu dai mai da ta yi motan yana buƙatar taimako. Saurin ƙarasawa ta yi da shanayenta, wanda ganin matar riƙe da jaririya a durƙushe daga wajen motan ya sa shi saurin ƙarasawa tana duƙawa inda take, kamar a lokacin ne aka ce mawa jaririyar ci gaba da ihu. Kawai sai kukan jaririya ya fara karaɗe wannan wuri. Cikin gwarancin Hausa Shatu ta kalli matan da duk ta jigata da alama tafiya ce da abin hawanta. "Ina kike ne? Ina zaki? Ki bata ruwa, jaririya na kuka." Abinda Shatun take kenan tana karɓar jaririyar hannun nata, matan da take a wahalce cikin jini da alamu ya nuna a nan kan hanya ta haihu yarinya. A maimakon ta ba Shatu amsa tambayar nata, sai kawai riƙe mata hannu tayi tana mai zubar da ƙwalla mai ban tausayi da tsayawa a rai. "'Yar Fulani, ga amanar ƴata nan na baki halak malak, ki riƙe min ita kyauta na baki kuma amana. Idan mahaifin wannan yarinyar tawa ya ganta ko kin gan shi, ki bashi ita, idan kuma baki gane shi ba, ki riƙe ta har mutuwa don Allah." Wani irin numfashi wannan mata ta jawo da ƙyar kamin ta ciro wani abu mai kama da sarƙa, amma daga gani kaga irin na jaruman nan ne. "Gashi 'yar Fulani, ki sa ma ɗiyata a duk lokacin da kika nishaɗu. Ina son wannan sarƙar saboda na mahaifinta ne, ko da ya manta da komai na rayuwar shi da kuma soyayya ta, Tom ba zai taɓa mantawa da wannan sarƙa ba saboda ma." Wani irin tari ne ya ƙwace ma matar, wanda nan take jini ya fara fita ta bakinta. "Na yafe masa komai yayi min mun so." Salati ta fara yi kamin kawai jikinta ya saki hannunta yayi ragwab. To fa, wannan shine mafarin labarin Walijam. Ruɗewa Shatu ta yi sosai lokacin da hawaye ya fara zuba mata, ga jaririya tana mata ihu babu ƙaƙƙautawa. Ga uwar yarinyar ta rasa abin yi yasa Shatu kawo ta kawai ta saɓa yarinyar ta sa tana ɗora ta saman gadon bayanta. Yarinyar ko kaya babu, bata damu da jinin jikinta ba, ta ɗora ta a saman bayanta tana kwance ɗankwalin kanta haɗe da ɗaure jaririyar da shi. Bata yi tunanin komai ba don ta rasa yarinta, kawai sai ta cire wani mayafin da ta gani gefen matar ta yafe jikinta da shi tana nufar cikin dajin da zai sada ta da rugarsu. Ita kam jaririya sai uban tsala ihu take. Jaririya na kuka, Shatu na sharce ƙwalla. Ita burinta ta ga inda za ta samu ruwa ta bai ma jaririyar ko ta daina kuka. Ba tare da Shatu ta yi wani dogon tunani ba ta ci gaba da tafiyarta, wanda a ɗan ƙanƙanin lokaci ta isa rugar Surbaji. A wannan lokaci jaririyar ta tsagaita da kukanta, ta koma ta yi luf kamar ba ita ce ta tsala wannan ihun ba, saboda irin domin bayan da ta ji na Shatu ya sa ta ji ta kamar a cikin mahaifiyarta take, bata fito duniyar ba. "Shatu, Shatu," ji ta yi an kira sunanta har kusan sau uku. Sam Shatun bata juyo ba kuma bata tsaya ba, bata dakata da tafiyar nata ba. Tafiya kawai take, jikinta duk a raunace. Tom me ma za ta ce ma Abba da umman nata? Wannan shi yafi tsaya mata a ƙahon zuciya, kuma tabbas ta yi ma kanta alƙawarin ɓoye asalin komai daga wannan rana kuma wannan lokaci. Watan nan jaririyar nata, wannan jaririyar tata ce, ta zama ɗiya kuma gudan jininta.
Mariya ce ta sha gaban Shatu haɗe da cewa mata, ke Shatu, ba magana nake miki ba, kin mun banza, ashe kin dawo. Kin san yau ɗin nan liman ya gama ce ma Umma na wai kina dawowa da kwana 2 za a yi bikin ki da Harɗo. Maganan take hankalinta na kan Shatu, sun bata lura da abin da take tare da ita ba. Sai surutu take an tayo kowa kamar menene. Sai surutu take an tayowa kamar menene. Hannunta ɗauke da ƙwaryar da ta shaƙe da shi da nono, har baki ta rufe shi. Tsayawa ta yi tana shirin yin masifa ganin aminiyar nata Shatu bata ma bata amsa ba. Ita kam Shatu gaba ta yi tana ci gaba da tafiyanta. Wani irin ƙara ta sake kamin Mariya ta saki ƙwaryar nonon nata ta faɗi ƙasa. Duka duka nonon ta yi asarar shi a wannan wuri. Cikin rawar murya da ɗagawa tana zaro ido tana cewa, Shatu, ina kika samu jariri? Dan waye shi, Shatu? Sakin ƙwaryar nonon ta yi ya saka hankalin Fulanin da ke nesa da su dawowa kansu, wanda sai a sannan Shatu ta ɗago lulin idanuwanta wanda babu tsoro irin na Fulani ta ce, ba namiji ba ne, ta mace ce kuma ɗiyata ce. Dafe kai Mariya ta yi yayin da sauran Fulanin jin abin da Shatu ta ce ya sa saurin matsowa suna takowa zuwa inda suke. Kallon banza Shatu ta yi musu duka har da Mariya da ta kama a tsaye ta kasa motsa ko da ɗan ƙaramin yatsar ƙafarta ne. Wuce su Shatu ta yi, zuciyarta na daɗa tafasa, tana nufar garken su da shanayenta tuni sun isa zuwanta Umman ke jira a yanzu. Irin kallon da ta yi musu ya saka kowa kasa cewa uffan har sai da ta wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aladun Allah na daɗe da sanin Shatu ƴar iska ce. Yaudarar Harɗo take, aiko hukuncin ta jifa ne a musulunci. Cewa wani saurayi wato Auro wanda ya kasance abokin Harɗo ne mijin Shatu da aka yi musu aure tarewa ya rage a yanzu. Kai da Allah rufe min baki mara hali da hankali. Tom ka ji ka sani, wallahi billahi lazi baka isa, babu mai raba ni da Shatu sai mutuwa. Ko mutuwa rana guda ce za ta ɗauke mu. Ni na san halin Shatu, Shatu ba mazinaciya ba ce. Babu mai taɓa ta, ina tare da ita har abada. Wani irin dariya Auro yayi yayin da sauran Fulanin suka juya suna kuskus, kowa da gulma a cikin shi, kuma tuni suka fara ma Shatu kallon marigayiya. Don su a wannan ruga tasu ba sa amfani da wata shari'ar Turawa sai na musulunci. Kowa ya abin da ba daidai ba da Alƙur'ani ake yanke masa hukunci. Wannan ɗan da dan daga sama ta tsince shi, wannan wani irin lalacewa ne da sauranta ta je ta yi zina, cewar Aro yana bin hanyar da Shatu ta bi da wani irin kallon tsana da ƙyama. A radin na faɗe ka Shatu ba haka take ba, sai dai idan ɗan Haɗo ne shine kaɗan mijinta, bayan shi babu wanda zai mata ciki har ta haihu. Mariya ta kuma katse shi tana sharce ƙwalla. Ai sai ki yi kuma Mariya, ni ne fa Auro a bakin Harɗo, babu abin da ya taɓa haɗa Harɗo da Shatu, tabbas sai an yanke mata hukunci daidai da abin da ta aikata. Dama faɗuwa ya zo daidai da zama. Baffan nata ai malami ne, duk rugan nan babu mai ilimin sa har liman kuwa. Dariya wasu daga cikin Fulanin suka sa, wanda ganin hakan ya sa Mariya rugawa da gudu tana bin bayan Shatu don ta tambaye ta ɗan waye a bayanta, a tunaninta dai ɗan Harɗo ne. Shigowa ta yi bedroom ɗin Diana da ke ta kwasar barcinta hankali kwance. Bin agogon da ke maƙale ta yi a bangon ɗakin nata da kallo kamin ta bi ‘yar tata da tsayayyen murmushi kamar tana kallon ta ko idon ta biyu ne. Ta hau buɗe bargon haɗe da cewa, Sahanu ya habibati, ya habibati ahalai ya banat. Ganin Diana har a wannan lokacin bata farka ba ne yasa ta kuma ce mata, Sahanu ya bininti Ruhi. Matsawa Diana ta yi haɗe da ɗan jan bargonta da ta yi rufe da shi tana buɗe idanuwanta walan haɗe da ƙara rufe su da alamun baccin bai ishe ta ba. Murmushi ta sakin ma ummin nata cike da muryar bacci ta amsa ummi nata da cewa ummi ta amsa mata tana faɗin, na tashi, safiya ta yi, karki makara, breakfast ɗinki ya kammala. A hankali Diana ta fara buɗe idanuwan nata tana sauka daga ƙayataccen gadon nata kamin ta rungume ummin nata tana faɗin, ummi na, yau me kika yi min? Abin da Ruki na ta fi so. Ta bata amsa a taƙaice tana kama hannunta haɗe da nufar privacy da ita, dukansu su fuskar su ɗauke da murmushi. Bafulatanin ruga labarin badakalar akan ƴar Fulanin, kun san dai ya badakalar da muke zuba tsakanin gwarzon. Wannan kaɗai ya isa ki fahimci hajiyar mu. Sai kuma uwa kan gawurtaccen kuma shahararren ƙayataccen fitaccen tauraro ne cikin taurari masu haskakawa Walaja.
Sanye take cikin wata 'yar sharar riga wacce rashin kaurinta har bra ɗinta jikinta kana ganin colour ɗin shi, sai wandon jikinta leggings iya gwiwa. Ƙatuwar mace ce sosai wanda a shekaru ta kusa 30 a duniya, sai zuba gashin kanta tayi har gadon baya, amma abun haushin duka ƙari ne. Hannunta kam ba a magana, tayi fixing ne zaƙo-zaƙo da su. A tsakiyar falon Mom Haula take ta ƙure volume na waƙar Celine Dion na My Heart. Sosai ta ƙaƙufe tana bin waƙar kamar tana bin ƙira'ar Sudais na Saudiya. Fitowa Anwar kenan cikin shigarsa na sojoji, don a tafiyar ranar zai koma bariki ya ci gaba da fafatawa, don a ƙufule zuciyar shi take, don sunan yana gida ne amma hankalinsa na can wurin su Abbas, ya san suna nan suna cika masa gida da matan banza. Saukowa suke tare da Mom Haula tana riƙe da hannun ɗan nata tilo ɗaya. A'a Zabinat, ba dai har kin fito ba. Hajiya Haula ta yi magana tana bin Zabina da kallo mai cike da ma'anoni. Murmushi Zabina ta yi wanda kamin ta yi magana har Anwar ya kai falon fita. Anwar, har zaka wuce ne? Kallon arziki bai mata ba ya ficewar shi, don shi a duniya baya son ya ga mace mai firirita irin na Zabina. Da dafa kafaɗinta Mom Haula ta yi alamun rarrashi, wanda lokaci ɗaya idanuwan Zabina ya canza kala daga fari zuwa ja. Ƙwalla ya ciko kwarmin idanuwanta. Ina zuwa da wuta. Hajiya Haula ta yi magana tana bubbuga kafaɗarta haɗe da nufan barandan tata don ganin tafiyar Anwar ɗin. Ko da ta dawo zaune ta samu Zabina ta rabka tagumi, hawaye na ɗiga a idanuwanta tana gogewa da hankaci. Murmushi Momi Anwar ta yi kamin ta ja ta ta zauna gefenta. Dafa ta yi tana kwanto ta jikinta haɗe da fara magana cike da murna da makirar matar take yi faɗin, har yanzu Zabinat ke yarinya ce, ina maki kallon mai hankali, har yau bai da shi ashe. Mami, yaushe ne Anwar zai so ni, yaushe ya ƙaunace ni? Tun tasowa ta na taso da dakon soyayyarsa a zuciyata, amma shi a kullum tsana ce yake nuna min. Ya fi tsanata fiye da kowa, fiye da komai. Shi ya isa haka diya. Yi shiru. Hajiya Haula ta katse ta haɗe da ɗora yatsar ta saman leɓɓanta. Shin kin manta ni ce mahaifiyar Anwar? Kin manta ni na yi alƙawarin aura miki Anwar? Anwar naki ne Zabina, kar ki manta fa akwai plan ne, akwai plan ne shi yasa nake son ki auri Anwar. Ni da ke da mahaifiyarki duk muna da mission ne akan haka. Bai dace ki rinƙa son Anwar haka ba, don kin san ba zai tabbata a mijinki har abada ba. Zai zama mijinki na ɗan ƙanƙanin lokaci, da kuma zarar mun yi achieving goal ɗin da muke buƙata, sunan Anwar marigayi, daga nan ne zaki fara rayuwarki, ki manta da wani wai shi Anwar. Dr. Haula ne ta ci gaba da cewa daga wannan lokaci zaki fara sabuwar rayuwarki kaman kowa, zaki manta da labari ko tunanin Anwar. Nisawa Zabina ta yi kamin ta kalli mahaifiyar Anwar tana cewa, Momi, wallahi har yau ina mamakin sakarci irin na Anwar, a ce wai duk tunanin da bin ƙwaƙƙwafi irin nasa ya kasa fahimta da kuma ganowa cewa ke ɗin ba mahaifiyarsa bace. Wannan ai ma sakarci ne, duk da dai ke ɗin baki taɓa nuna masa komai na cewar ke ɗin ba mahaifiyarsa ɗin bace. Murmushi daga Haula ta yi kamin ta ce, wa ya faɗa miki ba ni ce na haifi Anwar ba? Ni ce na haife sa na kawo sa duniya, amma da akwai wani ɓoyayyen al'amari da har a yanzu baki san da shi ba. Wannan sirri ne wanda mutane uku ne suka san da shi. Anwar a cikin jikina ya rayu, ni na ɗauki cikin shi na tsawon watanni 9 na haifo sa duniya, amma tambayar ki Zabina, na san ta yaya uwa ke son ganin bayan ɗanta da hannunta shine ko? Dakta Haula ta yi magana tana kallon idon Zabina da ta yi mata ƙur, don ƙwaƙwalwarta ya tsaya da aiki. Ita har a yanzu bata san gaskiyar komai dangane da Momi da Anwar ba. Wata zubin ta yi tunanin ɗanta ne, wata sa'in kuma ta ga komai ya sha bamban da kasancewar Momin mahaifiyarsa a gurin Anwar. Ɗaga mata kai kurum ta yi don son sanin meye gaskiyar al'amari. Murmushi ne ya kubce mawa Dr. Haula wanda har sai da haƙoranta ya bayyana. A hankali ta fara magana cike da tausasshiyar murya kamin ta ci gaba da cewa, ina son yaro na Anwar, son da ban taɓa yi wa kowa ba, kuma na san yaro na yana sona fiye da komai nasa, fiye da komai nasa, fiye da kuma kowa. Amma menene ummanki ta fahimtar da ni abubuwa da dama da za su iya faruwa idan mahaifin Anwar ya mutu ya bar duniya. Abubuwa da dama da dangi da ƴan uwa ba su san da su ba za su sani a wannan lokacin. Kuma kin san me? Duk soyayyar da Anwar yake min zai koma rabi ne a wannan lokacin. Kin san me ma abin da ke ƙara ɓata min rai? Duk wannan dukiyar na Alhaji B Jalingo ba zan tashi da wani kason arziki ba. Ba Bana tsammanin a dukiyarsa kaso 20 na samu kaso ɗaya ciki. Anwar ne zai kwashe duka da wasu tsirarun mutane. Kuma kin san me, a dukiyar shi kanshi Anwar ba zan tashi da sillan zare ba. Na san baki gane komai ba har yanzu ko Zabina? Tom ki auri Anwar, daga wannan lokaci ne za mu fara komai. Zan haƙura da duk wani ƙauna da soyayyar da nake mawa Anwar, domin ko dukiyar shi ta fi min rayuwarsa. Ƙarar shigowar message ne ya shigo da wayar Dr. Haula, wanda nan take ta kai hannunta tana ɗaukar wayar nata. Ƙayataccen shu'umin murmushi ta saki don abin da take expecting zuwan sa ne ta gani. Kin ga ɗaya daga cikin dalilin da yasa nake ƙara son yaro na Anwar. Ta yi magana tana nuna mata maƙudan kuɗaɗen da suka shigo cikin wayanta. Mom Tom na meye wannan shine ya turo miki, cewar Zabina tana mai ƙara fiddo da idanu waje don ta tsorata da ganin wannan maƙudan kuɗaɗe. Ajiye wayan Momi Haula ta yi kamin ta ce da Zabina, a'a kam, ai Anwar duk wata hanya da mashiga da mafitan kuɗinsa a hannuna take. Ba wai ni ce na saka shi min hakan ba, a'a, shi ne da kanshi. Tun Anwar na yaro komai nasa nawa ne. Kuma mahaifinsa na matuƙar jin daɗin hakan, bai taɓa sa mana ido ba, duk da ya san komai na tsakanina da shi. A taƙaice ɗana Anwar na so na fiye da mahaifin shi. Duk yawan kuɗi in dai shine za a bashi, Tom account ɗina yake amfani da shi a turo min. Kin san soja ba su damuwa da albashinsu Zabina, kullum a cikin tura masa kuɗi ake. Tom albashin shi na wata kin san a yanzu ya haura miliyan a wata, saboda kullum matsayinsa sama yake. To wannan ya zama permanent, ta account nawa ake turo masa. Kin ga ko wannan shine ɗan albarka, ɗan da uwa ke alfahari da shi. Idan a yanzu inda muke na kira Anwar a waya nace dakata ko matsa gefe, wallahi Allah kenan Zabina, ba tare da ya san meye nufina ba, abin da nace yayi ɗin shi zai yi. Tom don haka ki kwantar da hankalinki, ki saka ma ranki cewar Anwar naki ne, zaki aure shi kuma zan ɗora ki a duk wata hanya nasa. Wani dogon gwauron numfashi Zabina ta sauke kamin ta kalli Hajiya Haula tana cewa, Mom Tom, me yasa kike son ganin bayan Anwar bayan yana yi miki komai, dukiyarsa ciki da waje ta kin san komai nashi naki ne? Shi yasa nace Zabina da yarinta akan ki. Tabbas haka ne maganar ki, amma kin san me yake faruwa? Wannan kuɗin da kika gani nasa ne, na sani na Anwar. A cikin kaso uku ban san ɗaya nasa ba. Iya kuɗin da ke maruru ne a Najeriya na san na sani, ban san na sauran ƙasashe ba. Shin kin san bank nawa ne yake zubar share nasa a cikin na ƙasashen waje? Shin kin san duk wata mashigar kuɗi da mafitarsa na mahaifinsa a hannun Anwar yake? Kuma ban san wannan ba, kuma bai taɓa faɗa min ba saboda sirri ne mai ƙarfi tsakaninsa da mahaifinsa. Ban san komai na Alhaji Jalingo ba, amma Anwar ya sani, ya fi yarda da shi fiye da ni. Sunan Anwar soja ne, amma idan uzurinsa ya taso a ko'ina Anwar yake, Alhaji Jalingo zai sa ya dawo gare sa, ya tura sa wuraren harƙallarsa, ya yi attending haɗe da kwafe gurbin mahaifin nasa.